To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu za mu shiga zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi tare da bakonmu akan wa'innan kanun labaran da muka karanto muku. Barkamu da Umar.
To barka dai, Fa'iza. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin mashahuran 'yan jaridan da muka saba karɓan su dama a wannan zaure, wato Malam Murtala Muhammad, domin taya mu sharhin wato jaridu a wannan safiya.
Malam Umar, masu kallon barkanmu da safiya Yau Talata, barka Fa'iza.
Barka da shigowa.
Lalle.
Ya hutu? An ce kin sha hutu.
Alhamdulillahi.
To sannu da dawowa mu. Barkanmu dai.
To a Murtala, mu fara kallon wannan babban labari da jaridar Daily Trust ta ruwaito, wanda yake ci gaba da ɗaukan hankali, musamman na wahalhalun man fetur ɗin nan, inda in baka mance ba hukumar ta ba da wa'adi ga jami'an da ga shi kamfanin NNPC da IPMAN cewa su kawo ƙarshen a wannan wahalar mai, saboda a ce wasu sun gano cewa man nan fa akwai shi, amma me yasa yake karanci, musamman a ƙarshen shekara ɗin nan da wato aka fi yawan tafiye-tafiye. Sannan kuma a yanzu haka ana magana cewa na san baka daɗe ba da dawa daga jihar Kano, an ce ana sai da wannan lita akan naira 310 a Kaduna, a wasu jihohi da yawa. Me kake ganin hukumar DSS za ta iya yi idan har wato wannan abu ya ci ya cinyewa?
Eh to, gaskiya suna da rawar takawa sosai da za su yi, saboda in ka kalli da ɗan wannan sanarwar da suka yi, ai Abuja ya manya samu. Ni da na dawo Abuja ranar Lahadin nan da ta gabata, na sha mai a Kano inda na saba sha naira 320. Sannan na zo A gidan mai a kan Zoo Road, wanda kowa ya sani.
A gidan mai kuma?
Sannan na zo na wuce Kwanar Dawaki kaɗan, a gidan wajen gidan ruwan Tamburawa ɗin nan, na sha naira 315. Na zo Zaria, na kuma sha naira 315. Na zo Kaduna, saboda ina tunanin zan samu sauƙi akan hanyata, in ba na sha da yawa, sai in sha na 5,000, in ya ƙare in kuma neman wani in sha akan hanya dai, duk da na san na 5,000 ɗin ba zai ishe ni ba. Na zo Kaduna shine na samu mai sauƙi, na ƙara na 3,000 akan naira 300 da naira 5, wanda bai kai lita 10 ba a 3,000. Wanda kuma za ka ga a nan Abuja kafin mi tafiya, 'yan black market ne suke sayar da lita 10 akan naira 3,000. To gani na waye gari a gidan mai a Kaduna.
Kuma ko shakka ma ba su.
Na sha naira 3,000 ban samu lita 10 ba. Sai ki ga ai gwanda ma ka siya a jarkar, ka san cewa jarka.
Eh, ka siya wajen burutu,
Amma da muka shigo Abuja, sakamakon wancan zara ido da hukumar jami'an tsaro ta farin kaya ta yi, gidajen man duk ba layi, kuma inda suke rufewa suna ta yi, saboda ka san Abuja al'ada ce, akwai gidajen man da suke yin awa 24, kowane lokaci ka je za ka samu mai. Sautari za mu tashi daga production da kai a lokacin muna gidan Yawwa, zan shiga gidan mai a lokacin ƙarfe 2 na dare ko 3 na dare, kira ma suke.
Leadership.
Za ka gansu da ƙwarinsu da karsashinsu, ka shigo ka sha mai, hankalinka kwance, ka je gida kai bacci.
Kwance.
To sai ta zama yanzu da wannan wahalar ta zo, wallahi akwai gidan man nan na wanda yake kallon babban hotel ɗin nan na Transcorp Abuja Maitama, suna yin 24 hours, amma za ka biyo layin, za ka ga a hankali suna bayarwa, suna bayarwa, kan ka ƙara so ko kuma ƙarfe 7 na dare sai ka ji sun rufe.
Ka gama wahala ka biyo layi.
Ƙarshe ba za ma a gaya muku dalilin rufewar ba, kawai an rufe ba mai. In ka ga dama ka tsaya ka kwana a mota, in ka ga dama kai Allah ya isa ka tafi, dan da bacin rai ba a gaya maka dalili ba, an rufe. Washe gari kuma ba za ka ga sanda wata tirela ta kawo mai ba, sanda suka sauke kuma a buɗe a ci gaba da sayarwa.
To yanzu Akwai yiwuwar su DSS su riƙa bi suna bin gidajen man nan, suna buɗe rijiyoyin nan, suna saida wa mutane a latilas, ko ya suke shirin za su yi?
A'a, su ba su da ilimin ko kuma ba su da ƙarfin buɗe rijiyan manka su sayar maka da shi wanda ka tara a tankinka. Amma doka ta ba su dama da tunda wannan man da ake bayarwa allocation ne, an yi maka allocation don ka siyarwa 'yan ƙasa. To doka ta ba su dama cin an baka lita miliyan 5 ko lita miliyan 6 daga port, abin da ake kira da depot, sun kai kuma ka zo ina kai da shi.
Ka siyar ko baka siyar ba. In baka siyar ba, doka ta ba su dama su hukunta.
To ka sayar,
Ai su law enforcement ne, ba su ne su in ka ƙi ma za suna da damar da za su rubuta a kai ka kotu, kotu ta sa a kamo ka, kai wa bayani, saboda arzikin ƙasa ne. Kakkamanta har yanzu ba gwamnati na biyan subsidy akan wannan man, wanda zalunci ne a ce ba a siyar wa 'yan ƙasa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Amma kuma haka ake yi, sai ka rasa ina me suke nema da shi. Kuma su hukumar jami'an tsaro ta farin kaya mantawa suke, kusan duk shekara ya zama al'ada a ƙasar nan, duk sanda shekara ta zo ƙarshe ana maganar Disamban nan, dole sai an yi wahalan man fetur. Kawai dai akwai lokacin wannan gwamnatin Muhammadu Buhari, shekarun farko da ya shiga, da ya ba da wannan damar ƙarin man, shine aka wuce Disamba ba a yi wahalan mai ba a tarihi. Wannan lokacin da suka fara ƙarawa, wanda suka yi ƙarin fiye da kashi 40% a kan yadda suka gaji farashin man fetur. Kuma in bai mai sauraro bai manta ba, tun a lokacin muka fara shiga matsi da tsananin rayuwa. Da kayan kuro za ka yi magana sai a ce a ai dan arewa ne, a bashi goyon baya, a'a a ƙara haƙuri, za a ji daɗi, za a ji daɗi. Na sha faɗa, wannan haƙurin yaushe zai ƙare? Haƙuri kowa na yi, kana haƙuri a gidanka, kana haƙuri a kan a tuƙin ma, kana haƙuri da jami'an tsaro, kana haƙuri da BIO, kana haƙuri da 'yan sanda, kana haƙuri da road safety.
Akwai lokacin da tura za ta kai bango.
To saboda za a tare ka kana da komai, amma sai a ajiye ka kamar minti 5, minti 8, wanda in a tafiye kake ka kai inda ka kai, sannan a zo a ce kaza, a ce kaza. In aka ga kana da komai ma, a wani a shekeke za a kalle ka a ce ma je ka, duk dai ka ji dai ba daɗi. Amma kuma ya kamata a ce idan an tabbatar da kana da haka, to me ma sai ma an tare ka an ɓata ma wannan lokacin? Wato su kamar suna nunawa suna burin su kama ɗan Najeriya da laifi da za a hukunta shi, wanda za ka ga ƙasashen da suka ci gaba su idan laifin farko ne.
Ba hana ma ba sa ma bari ya faru ma.
Ina magana da wata ƙanwata da take zauna a America, take cewa in dai laifin farko ne Kawai za a ma gyara, a ce ka kiyaye gaba, saboda su sun yi ci gaban da daga plate number ka za a gane waye ya sai motar.
ana maka ahuwa.
In kai a takumba ka siya a hannun wani, a hannun waye siya, waye ya can, komai daga lambar motar suna da tarihin ka da labarin rayuwarka, ka taɓa yin laifi, baka taɓa yin laifi ba, waye ya koya ma mota, wace makaranta ka je aka koya ma mota. Saboda yanzu akwai abokinmu ma da ya taɓa buɗe makarantar koyon tuƙi, amma da ya gano cewa su kawai mutane zuwa ake a ba da suna, mutum ma bai taɓa riƙe mukullin mota ba, amma yana so a yi masa driver's license, sai ya ga shi kai addinin shi bai ba shi damar kawai ya rufe.
Sai a masa Ba zai ci wannan amana ba.
Abokinmu ne, da bakin shi yake faɗa har yanzu. Wasu kuma kawai sun buɗe me ka zo kawai ka biya kuɗi a baka, kila ma a baka mai daraja ta ɗaya. Ba
Malam Murtala, na tabbata ka bibiyi labaran nan na hare-haren da ake ta kaiwa ofisoshin hukumar zaɓe, musamman a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Shin za a iya cewa ita wannan ƙungiya ta haramtacciyar ƙungiya ta IPOB ta dai ƙudiri aniyar da lokacin da Peter Obi ya fara takarar na ana ganin cewa kamar mutanen za su haƙura tunda nasu ya tsaya takara, har ma ana ganin cewa akwai yiwuwar shi ba ya iya cin zaɓe. Yanzu sun canza shawara ne? Ya kake kallon wannan hare-hare da IPOB take yi na yunkurin hana zaɓe a Najeriya?
Eh to, a wannan zaka iya cewa IPOB ce, zaka iya cewa ba IPOB ba ce, saboda a 7 ga watan nan da muke ciki na 12, Disamba kenan ko, lauyan shi Nnamdi Kanu, jagoran IPOB din, ya fito ya shelanta cewa duk masu ma sa dokar zama a gida na kin fitowa aikin nan ba membobinsu ba ne, ba su suka sa su ba, kuma ba da yawun jagoransu suke yi ba. Wasu 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyinsu, masu neman haddasa rashin zaman lafiya a ƙasa suke yin wannan, amma su da kansu za su hukunta wannan su sani. A labarai ya fito ya an yi maganganu, ya yi ta maganganu iri-iri akan abun, amma kuma daga wannan labarin har yau wani daga cikin jagororin 'yan uwan zamanmu Inyamurai da suke ƙasan nan bai fito ya nuna cewa a'a, Nnamdi Kanu ya yi daidai, ko a'a, Nnamdi Kanu ƙarya yake, jami'ansa ne suke aikata wannan abun. Sun yi ƙoƙirarin dama za su hana yin zaɓe.
Su IPOB ɗin ba?
Yawwa, saboda ba su yadda da Haɗaɗɗiyar ƙasar Najeriya ba. Su so suke
To yanzu taka a sawun ɓarawo suka yi koko? Amma idan har haka ne, me yasa sai a yankin kudu maso gabas wannan abubuwa kawai suke faruwa?
To ai idan baka manta ba, Malam Umar, na sha magana mu manta tarihi muke. Komai samo asali yake yi. Yanzu akwai lokacin da na yi magana a wata FM a jihar Kano, gidan rediyo ba a talabishin ba. Na ce na ba da reference kamar akwai yanzu jami'an Boko Haram ɗin da kila ba su taɓa zama da Muhammad Yusuf ba ko ba su san shi ba. Shi ya kafa, amma wasu ne suke tafiyar da jagoran abun bayan baya nan. To abin da yake faruwa kenan akan wannan ƙungiya ta IPOB. Shi ga da'awar da ya fito da ita, wasu kuma kullum tunaninsu wane riba za su ci da wannan abin nasa da yake. Kasan kamar 'yan kasuwa ne da suka ce masu ilimin kasuwanci, duk inda matsala take akwai hanyoyin da za, duk inda wata matsala ta faru ko ta me, akwai hanyoyi 99 cikin 100 da za ka kafa kasuwanci kuma ka ci riba a kai. To wannan shine abin da yake faruwa. Akwai wasu a zaune a gefe suna amfani da sunan da damar, suna yin abin da suka ga dama, suna aikata ta'addancinsu, wanda da ta'addancin su haramtacce ne, amma yanzu da ƙungiyar nan ta fito sai suka yi amfani da ƙungiyar suka tsarkake ta'addancin nasu, su ci gaba da samar da rashin zaman lafiya a yankin. Ana zargin wancan bayan kuma ba shi ba ne, shi kuma baya goyon bayan ka, ko kuma a ce a'a, tunda gwamnati na hukunta shi, yana hannun gwamnati, a'a, bari ya wanke sunansa, ya yaudari gwamnatin ko ya yaudari shari'a, wanda shari'a na kallon shi. Kuma shari'a ya kamata ta zama ta fi ƙarfin kowa. Duk da dai kamar yadda retired General Major Al-Mustapha da yake takara ya faɗa, ya ce ai shari'an ma ta mutum biyu ce a Najeriya: akwai wanda shari'a ta fi ƙarfinsu, akwai wanda suka fi ƙarfin shari'a. A statement ɗin shi da ya faɗa a Brekete FM, wanda zaka ga cewa idan shari'a ya kamata ta zama fiye da kowa, amma a haka a yanda ake tafiya, ko in ka kalli rikicin da yake tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, za ka gano cewa e tabbas akwai wanda suke ji su sun isa, sun fi ƙarfin kowa, ba za a iya hukunta su ba, wanda kuma wannan ba daidai ba ne, kuma shine yake ƙara mai da mu baya. Muna tunanin mun ci gaba, amma kullum ƙara koma baya muke. Saboda in ka tuna ai ya sunan shi, Bankin Duniya ya yi magana cewa in aka auna matsayin Najeriya, ci gaban da Najeriya take ciki yanzu da ci gaban da duniya ta yi, an ba mu rata ta shekara 300, sai mun kai shekara 300 kan mu cimmar. To kuma ba za mu iya farfadowa ba har sai doka da oda ta zama doka tana kan kowa, duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Idan ba haka
To wannan maganar taka sai ta kawo mu ga gabar batun wannan sabon tsari na babban banki da kake cewa an shiga gaban mu shekaru 300. Wannan tsari da bankin nan ya fito da shi na takaita ciran kuɗi daga asusun ɗaiɗaikun mutane har ma da kamfanoni yana ta ci gaba da tada ƙura. Har ma yanzu na ga ana maganar cewa su masu sana'ar POS da wannan babban lauya sun tafi kotu. Ga ma majalisa mata ce bata yadda da wannan tsari ba. Shin mu za mu tabbata haka, ba za mu riƙa goga kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen Turai da suka ci gaba ba, ko dai mu namu tsarin ne ya saba da nasu? Kana cikin harkokin tattalin arziki musamman da.
Eh, gaskiya ne, ina da ɗan ilimin abin za a ce, amma kuma idan ka tsaya ka gani, shi babban bankin ƙasa ya yi kuskure, duk da dai abu ne mai kyau da aka fito da shi, amma ba ka fito da wani tsari, wata doka a gwamnati ba tare da ka ilimantar da 'yan ƙasa su gano meye wannan dokar ba. A zauren nan ai na taɓa faɗa, ko labari ne namu na aikin jarida, akwai hanya biyu ai ta fitar da shi. Wani ya kalle shi ta kyakkyawar manufa, wani ya ɗauki ba rashin kyakkyawan manufan. To in ka kula, mu kuma a tsarinmu na 'yan ƙasanmu na Najeriya, mun fi sha'awar rashin kyakkyawan manufar. Ko labari ne kai posting yanzu don ka faɗi, a'a ai Malam Umar Gombe ya samu award, ya zama shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar 'yan jaridu, kawai wannan ai is normal.
Ba wanda ya damu da
Amma ka ce a'a, Umar Gombe ya mari shugaban ƙasa, To in kana da masu karanta labarin 100, ranar sai mutum 2,000 sun karanta.
Karanta ba.
Saboda za a ga ai har yayi ƙarfin da ma ya je fada shugaban kasa yayi kaza yayi kaza.
Ko wani matashi ya yi ga
Shi ne kawai yanzu kullum yaɗa labaran da ake, su 'yan majalisa ya kamata su yi wa wannan tsarin kyakkyawan fahimta, su ga duniya ya aka yi aka ci gaba. Akwai wani yayana muna magana da shi, ya ce ya je America, wanda ya tare su ana zagaya da su suka shiga store, sai ya je siyayya, sai shi wanda yake kaman mai jami'in sayar da kayan na wannan store din, sai ya ce masa, "A'a, kai ba kana da takardun ƙasa ba?" Ya ce e. Ya ce, "To akwai wani kati da kana da shi, akwai ragin kashi 30 ko 40 na duk kayan da za ku siya a nan, cewa kai a matsayin ɗan ƙasa ga katin ka, in ka sa kuɗi a cikin akawun ɗin katin, duk abin da ka siya da katin za a yi amfani, za a cire maka, akwai wannan sauƙin." Ka gani? Sannan kuma za ka ga mu in mu ne a nan, ko da akwai ba zai gaya ma ba. A matsayinka nan ɗan ƙasa da takardunka cip cip, ba zai gaya ma wannan ba. Saboda me? Saboda mu ba ma sauƙaƙa wa kanmu. Wannan abu da aka kawo abu ne mai sauƙi, abu ne mai kyau. Zai zama a nan ma na taɓa magana, akwai sayayyar da za ka yi dole ka haƙura da canjin ka, saboda kai yanzu yaushe rabanka da riƙe ₦1 ko ₦5 ko ₦10? Ko yaro ka ba ₦10 a gida ba zai iya sayan alawa ba.
Abu ba, eh.
To amma inda wannan tsarin keke da keke, iya abin da ka siya iya shi zaka biya, amma baka riƙe kuɗi a hannunka ba.
Har da kwabbai.
Sannan kuma idan kuskure ma aka samu, da muna nema wa ƙasar sauƙi. Misali, na je tura ₦1,000, na tura 10,000, zan zo akwai inda zan cike takardu awa 24 ko awa 44 ko su dawo.
Kuɗi na.
To wallahi a Najeriya in ka sake kai wannan kuskuren a banki, Allah ke ji na rantse.
Sun bi shanun sarki.
In ma ba su bi shanin in ba kai wasa ba za ka haƙura ma kai Allah ya isa.
Gaskiya.
Sai a ɗan wata 2, haƙƙinka ne da nambar waya da komai, sun kira su kira wancan su ce a'a, an samu kuskure kaza kaza, ka da kuɗi, ko kuma a'a, doka ta ba su dama su ɗauka, amma ba za su yi ba. Sai a yi ta wahalar da kai da sai ka gwammace kiɗa da karatu. Yanzu wannan tsarin da aka da shi, ta mu kalle shi ta fuskar da kuma mutane ke kalla, an tura wa bankuna, an mayar musu da aikin da da masu POS suka karɓa, suna sauƙaƙa wa al'umma. Saboda amma da wannan tsarin za ka shiga banki, in baka yi wasa ba sai ka kashe ranar, ba za ka iya gama ba, saboda an ce bankuna ne za su yi, daga banki ne za ka iya tura naira kaza. To su kuma ba su da tsarin da kawai kana zuwa a sallame ka a lokacin.
Babu.
Har ma akwai wani da muke hira da shi, abokin aikin jarida, yake cewa shi ya fuskanci ma idan kuna bin layi a banki, suka ga ya rage saura mutum uku huɗu, kawai sai kashiyan da zai sallame ku, ko kanta ne ko kwastoma kiya, kawai sai ya tafi wani uzurin. A'a, ka a sallame ku sai an ƙara layi, su ce ai customers kullum su suna da customers da yawa. Me wannan? A sauƙaƙa wa mutane, a kawo hanyoyi na sauƙi, amma mu ba ma son sauƙin, mun fi son hanyar da za a je a yi kusan ma cin hanci da rashawa shi ya ɓata kuwa. Saboda a Kano na kai ta asibitin gwamnati, asibitin Isiyaka Rabi na Hasiya Bayero da ya dawo kan zuwa da daddare wajen ƙarfe 1 na dare, ba ni da kuɗi a aljihuna, nan zo da kati na, ina da kuɗi a cikin akawun ɗina, a sa a POS a cira a bani magani mu tafi. Suka ce su ba su da POS, asibitin gwamnati. Sannan ce to da Allah akwai account number da zan yi transfer su tabbatar su bani magani?
Shi ma babu.
Babu. Sai dai ka je ka nemo cash ɗin nan ka musu.
Kuma kuɗin suke so.
Ita kuma gwamnati nan ta ce a'a, a takaita, a rage yawon zagayawa kuɗi a hannun al'umma.
Wato a tunaninka ba a kai wannan matakin ba.
To me za, ina matakin yake? Wace gudunmawa su ita gwamnatin ta ba wa 'yan ƙasan su samu sauƙi? Abu ne mai kyau in kika kalle shi ta fuskar kyau ɗin, amma kullum da 'yan siyasan mu da manyan mutane a cikinmu suna masa kallo, suna masa mummunar fahimta. Kin gane?
To amma ya za a yi da waɗannan miliyoyin masu POS da za su iya rasa aikinsu duka?
Ka gane ba, ai ba za su iya rasa aikinsu ba. Yanzu fa na gaya maka su masu ilimin kasuwanci sun ce duk inda matsala take za ka iya gina wata hanyar da za ka yi. Ka gane? Kamar misali ni da ka ce misali ina da POS a wajen sai da mota, ana zuwa a sai mota miliyan 5, miliyan 10, miliyan 8, mutum ya zo da kati. To idan gwamnati ta sauƙaƙa, Ta ba da dama, shikenan, ba komai, zai zo da katinsa.
Sai a yi masa transfer.
Za mu ce eh, za ka za a biya ma, sai a ciro kuɗin a akawun ɗin shi, mu kuma sai mu tura akawun ɗin kamfanin. Kin gane? Sai ya dan bamu abin da bai taka kara ya karya ba. Amma abin da ya sa mutane suke ta wannan ikirarin cajin, an ce in ka za ka yi amfani da fiye da naira 20,000, za ka biya kashi 5 a cikin 100 na kuɗin. Kenan idan zan kashe miliyan 1 sai na biya naira 50,000 ko kuwa yaya? Ai akwai abin da ya kamata a ce kuma fa manta muna da abin da ake kira da Turanci National Orientation Agency. Haƙƙinsu ne su wayar da 'yan ƙasa mahimmancin wannan abin, amma ba wayarwa ba kuma, kawai rana tsaka dirim aka ce ai an hana fitar da kuɗi daga 9 ga wata, ba za ka iya cire kuɗi sama da 20,000 ba. Kuma 20,000 ɗin nan fa ba za ta sai ma buhun shinkafa ba fa.
A ba ta saya.
Ba za ta sai ma buhun shinkafa ba, ballantana ka haɗa da taliya da kayan miya. A'a, da ɗan naman miya.
Amma ba kullum za a cinye buhun shinkafa ba.
Ba kullum za sau ɗaya misali. To me takaman mu a ce an biya albashi, ana biyan albashi, ka ɗan bibbiya wanda suke bin ka bashi, tunda babu wanda zai ce yana rayuwa iya albashinsa ba tare da ya ci bashi ba, saboda halin da ƙasar ke ciki. Ana maganar inflation ɗin nan, idan ka zo za ka ɗan bi wannan biyan, sai ka ce to bari in sai shinkafa kan kuɗin su ƙare. To a rana ɗaya ba za ka iya ba, sai dai kwana 2. In ka cira yanzu ka makale su, ka ƙi yin komai, gobe ma ka ciro, sannan ka je ka sai buhun shinkafa ka kai. To kaga ai duk abun ba a nemo wa mutane sauƙi ba, ba a sauƙaƙa ba, an zo an takura, an matsa al'umma, wanda kuma zai ƙara jawo hardship.
Sauƙi ba na.
Amma fa abu ne mai kyau idan shi bankin, babban bankin duniya da hukumomin gwamnati da suke da haƙƙi sun fito sun wayar wa mutane kai, wannan ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi.
To amma a farko ka ce ai an tsere mu da kusan shekaru 300, wannan ma watakila ya isa ya bada. Bari mu je ga masu kallon mu mu ji muryoyi wasu daga ciki watakila akan wannan badakala, Fa'iza.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin da shirin yake kasancewa, inda a daidai nan zamu je mu dan numfasa kaɗan. Idan mun dawo kuma zamu shiga zagaye na ƙarshe, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawo.
To barkamu da dawo, Malam Murtala. To muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Umar Gwanda, barka da safiya.
Yawa, barka ka dai.
Yau ina yi babban bakuwa barka da zuwa, dan ita ma fa yanzu ta zama babban bakuwa yau.
Gaskiya ne.
Ina yi babban bako fata alheri, Allah mai da shi gida lafiya kuma Allah ya ƙara basira.
To Allahumma amin. Allahumma amin.
Suna na Sanusi Lalam daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigowa.
Wato duka na ji bayanan da aka yi da kuma gudunmuwa da babban bako jagora yake yawan badawa a koyaushe domin 'yan ƙasa su san me ake ciki. Kuma wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare mu a ce muna samun ire-iren suna shigowa suna ba da gudunmuwa. To magana ta gaskiya, a halin da muke ciki Najeriya, za mu iya cewa an baro mu hera shekarar nan 300 da suka faɗi, amma wuce 300. Domin a halin da muke ciki yanzu Najeriya babu shugabanci ingantacce. Sannan ko kana so ko ba ka so, kai ka tabbatar da Najeriya an ɗora ta kan wani tubali da 'yan ƙasa za su ci gaba ɗanɗan azabar su ɗin ba Allah ya kawo shugabanni wa'anda suka sa ƙasa a gaban su kuma suka tausayin al'umma ba. Domin babu dalilin da zai sa ka kai ajiyar kuɗi a banki a ce za a cire maka kashi 20, kashi 5 ko kuma kashi 10 a cikin kuɗaɗen da kake ajiyewa. To su banki, kai da ke da wannan kuɗaɗe, wani tsari sun ka ba da da kuɗin ka kai ma za su ƙaru in sun juya su, domin kasuwanci aka yi suwa. Ya kamata 'yan ƙasa su san cewa wannan tsarin an yi shi ne domin wata manufa, ba domin al'umma su amfana ba. Don babu dalilin da zai sa a ce kai ke kai kuɗin kuma ana kasuwanci da kuɗin ka, kai ba za a faɗa maka me riban ka a ciki ba, sai dai a gaya maka kai abin da za a tatsa a gare ka. Wannan kenan shi yake tabbatar mana da cewa da tsari muke na shugabanci, wannan tsare-tsaren da ake kawo na rashin inganta al'ummar ƙasa ba za a zo da shi ba. Amma gudunmuwa ce ta 'yan ƙasa da kuma kowa da kowa ya shigo a ba da gudunmuwa da za a gina al'umma, kuma al'umma san cewa ana mulkar su daidai da ya kamata bakin gwargwadon hali. Amma wannan gwamnati ta matsa ma al'umma bangarori daban-daban. Ana cikin wani matsi na tattalin arziki, ana cikin matsi na rashin noma, na rashin cin abinci. An tabbatar da cewa yanzu da yawa ma kana sa mutane ci ɗaya suke yi a yini maimakon yini so uku. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Da wannan muke kira ga 'yan ƙasa su yi hankuri, lokacin zaɓe ya zo, su kakkaɓe katin ƙuri'arsu, su canza shugabannin da ba su gamsu da su ba, su zaɓi shugaban da suke kyauta zaton cewa za su musu adalci a wannan ƙasa. Sai magana da ake na gudanar ka zaure, wannan kwamiti da ake magana ban kaɗuwa wannan kuɗaɗe, mu mun tabbatar da cewa wannan kwamiti ya yi aiki da doka ta tanada, ko mun tabbatar da cewa sun yi aiki tukuru, domin dama ana zargin idan aka sa wa'yansu cikin wannan kwamiti za a samu Tushe na rashin aiwatar da tsari kamar da bincike ya kamata, mun tabbatar da
To Malam Sanusi Lalan, muna godiya. Na ce muna godiya, dan takaita saboda mu amsa waɗansu.
To ina ji kamar Umar, nace to wannan shi ya tabbatar mana cewa wannan dan majalisa yana da kyakkyawan niyya a wannan ƙasa, kuma duk da ake ganin cewa yana da ƙarancin ilimi, to duk wani mai tunani ya wuce tunaninsa, domin nan ya nuna haka shi mai ilimi ne, bakin ilimin da Allah ya hore masa ya yi amfani da shi ya zakulo azzaluman ƙasa da suke sace mana kuɗaɗe. Kuma ya kamata mu ji magana daga bakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya hito ya mana bayani, domin wannan yanzu alhaki nashi ne, kuma ya tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata. In ba haka ba za mu
To muna godiya, Malam Sanusi.
'Yan ƙasa cewa wannan gwamnati ta gaza kuma ta zalunce mu, an ƙwace mana kuɗaɗe ba tare an bincika inda kuɗaɗen mu suke ba. Da fata Allah ta da babban ko gida lafiya.
To Allahumma amin, muna godiya Malam Sanusi Lala. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Masha Allah, da fatan kun tashi lafiya, kuma yana ma babban bakon ka fatan alkhairi.
To
Allah ya kara mana irin su a cikin ƙasar nan, masu kishin ƙasar nan, masu son ci gaban ƙasar nan.
To Allahumma amin.
Zan ɗauki labarin da wata jarida take akan harkar
Eh, da wa muke tare?
Kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To Malam Suleiman, barka da shi.
Sannan zan ɗauki labarin jarida take magana akan harkar tsaron nan. A zahirin gaskiya, wato harkar tsaron nan, shugabannin tsaron nan da shugabannin hukumomin ƙasar nan na tsaro da na a gwamnatance na tarayya da na jihohi, a zahirin gaskiya ba da gaske suke ba wurin kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Domin in da gaske suke yi, bai yiwa a ce mu annan 'yan makaranta sun jima a hannun wa'annan 'yan ta'adda, har yanzu a ce su annan 'yan ta'adda sun ce sai an ba su naira miliyan 100 sannan za a sake su daga wa'annan hannun 'yan ta'adda. To mu ba mu ga amfanin wannan faɗe-faɗe da ake yi na harkar zaɓe ba, wanda mu a matsayinmu na talakawa 'yan arewacin Najeriya nan muna cikin ƙalubale na rashin tsaro, amma mun fahimci wato shugabannin nan ba su da damuwa da harkar tsaron ta daga arewa, sai magana zaɓe suke yi, yadda za su yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ban ga yadda za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba a lokacin da ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu da dukiyarmu suna hannun ‘yan ta'adda, mu kan kanmu muna hannun ‘yan ta'adda, suna yin abin da suka ga dama da mu, mu su suke wakiltar mu, yanzu ba mu da wata hukuma a wa'annan yankuna namu. Sannan wa'annan shugabanni harkar siyasa ce kawai a gaban su. To muna kira gare su da su ji tsoron Allah, wanda duk ya yi wasa da harkar tsaron nan aka azabtar da 'ya'yan talakawa a cikin ƙasar nan, Allah subhanahu ta'ala sai ya tambaye shi. Kuma matsalar tsaron nan babu wanda bai san da ita ba, amma ni tunda ba 'ya'yansu ba ne da 'yan uwansu da uwayensu a cikin wannan yankuna, babu abin da ya dame su da suwa. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana masu kishin mu a cikin ƙasar nan, waɗanda za su fitar da mu daga wannan matsala da waɗannan suka jefa mu a cikin ta. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya zauna muna da wannan ƙasa lafiya.
To Allahumma amin, Malam Suleiman Adebayo.
Ku tashi lafiya daga Suleiman.
To Allahumma amin. Eh, madalla. Assalamu alaikum, bari mu je ga mai kira na gaba.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa.
Umar Gombe, ga ka da manyan baki.
Lallai.
Da Malama Fa'iza da Malam Murtala, ina muku barka da warhaka.
To barka ka da yau, na je kai ba mura ce take damun ka.
Wallahi mura tana damuna.
To Allah ya sauka.
To alhamdulillah, yau Umar Gombe, na ga ni na so in maka tambaya, Umar Gombe, shin wanga ba Kane ne ko dai a Kano yake zaune?
Ba Kano ne cikakke.
To gashi ma ya baka ansa.
To alhamdulillah, tun da ba Kano ne, Umar Gombe, na yadda da Zamfara aka yaye shi. Saboda an ka kula, Shattima Rijiya ya yi kwana 3 yana tsage gaskiya. Yau ga ba Kano ya zo, bai daidai da dan uwan shi ba Kano ba, ya faɗi gaskiya daidai da abin da Allah ya sanar da shi, ya tsaya yayi saboda Allah. To muna godiya.
To Kanawa dama ba su faɗin gaskiya kenan.
A to ba duka da ba daidai, amma dai
To bismillah, bismillah, buje a gurguje.
Alhamdulillah, a gurguje, Umar Gombe, in ka kula da yadda ake gudanar da al'amura a Najeriya, kullum kullum gare Allah ya waye, shi talaka dai ba shi ke gaban masu mulki ba. Amma ni abin mamaki, ni ba taɓa yin aikin gwamnati ba. Me dalilin da kuɗi na ba na sata ba? Me dalilin da shi in ya ƙare ana tunanin sata ne zan yi da za a ƙayyade wancan abu kaza da riƙa jira da yi? Idan akwai adalci, ina ruwan wani da ni? Ban ɗibi kuɗi zan sayan makamai ba, ban je ina tada hankalin wani ba.
To ai ba a sani, ai ba a tantance haka na Hausa.
A'a, to ai gaskiya ta tantance haka, Umar Gombe, duk inda aka yi to muka yi. Eh, amma a ce wai a sa maka sanke kai da abinka, kai gwamnati ba ta iya baka ba, wai naka wai za a takura ka a gare shi. Ina wanda mulki ni ma abin mamaki, fannin diplomasiya ba su yi aiki ba.
Afirka da ake cewa Najeriya mu ne uwa, to wallahi tallahi ya kamata abin nan ya koma karɓa karɓa. Ba ce wata ƙasa da ta ci gaba ta ansa ita zama uwa, mu mu zama muna ji. Idan mun shugabannin mu abin nan zai iya musu ciwo, to su dawo su gyara a mai musu da matsayin su. Amma wallahi idan aka ce su ne uwa kawai, to uwa a ɓangaren mi a zalunci wannan abin yi ba. Amma inda aka bar shi haka, to haka za mu zauna kullum abu na ƙara mana nauyi. To yana muku fata.
To madalla, to muna godiya. Watakila ɗan Hausa bai gama canjin ma maƙudan kuɗaɗen nasa ba ga
Malam Umar Gombe, Malam Murtala da Fa'iza, kai tsaye kuna tare da SMG daga jihar Lagos.
To SMG, barka da shigowa.
Yana Lagos sun bai dawo kenan.
Eh, bai dawo ba, eh.
To a gurguje bari mu kalli wannan batu na a sauyin kuɗi, duk da kun faɗi batutuwa da yawa. Wato kamar yadda Malam Murtala ya faɗa, ci gaba ne. Sai ayar tambayar ina a wato National Orientation Agency, ina NTA, ina VON, ina NAN, ina kuma FRCN. Waɗannan duk wato ma'aikatu ne na gwamnati wanda suke da hurumi wajen kaddamar ko kuma tabbatar da manufofi na gwamnati ga al'ummar ƙasa domin su gane inda aka sa gaba. To ya kamata su fito su yi wa mutane bayani, domin ba zan manta ba tun shekara ta 2021 da na ga jadawalin aikin wato hukumar nan ta NITDA, wato hukumar nan da aka fi sani da National Information Technology Development Agency, wanda jadawali da suka yi wa lakabi wato a 2020 2021 to 2024 Strategic Roadmap Action and Action Plan. Na gane cewar za a shiga tsari na digital transformation a fannoni daban-daban.
Haka ne.
Illa iyaka kawai yaya za a yi a wayar da kan al'umma, ta yaya za a yi al'ummar mu ko a daina barin mu a baya cewar in an kawo a dinga fakewa da ƙauyuka, cewar ai yan ƙauye ya za a yi da su. To a haka ma aka samar da mulkin ƙasar cewar ai ba mu shirya ba. To haka za mu ta zama ba mu shirya ba. A shekara ta 1969 zuwa 71, Dubai ba haka take ba. Wato abubuwan suna da girma, ba lokaci, amma in ka duba Abu Dhabi da Dubai da Sharjah da irin su Ummul Qiyam da kuma Fuja da Ajman, su suka haɗu suka mayar da Dubai ta zama duniya. Yanzu ake zuwa harkar lafiya, harkar kasuwanci, harkar yawon buɗe ido da komai da komai. Mu ma za mu iya zama. A ƙarshe, maganar man fetur, shugaban ƙasa shi ya kamata ya fito ya ba da wancan umarni. Ita kuma DSS ta yi bincike ta gano suwaye masu koyewa, amma ba DSS ta ce ta ba da wa'adi a fara siyar da mai a daina koye shi ba. Shugaban ƙasa shi ne babban ministan mai, shi ne shugaban ƙasa. Ku daina fitar da mai muna, ku daina koye mai, muna da mai. DSS ta bi umarnin shugaban ƙasa ta binciko masu koyewa ta hukunta su. Ina muku fatan alkhairi a tashi lafiya. Ya daga jihar Lagos. Na gode ƙwarai da
Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan gudumawa da muke samu. Sai kuma mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Bata dago. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wake kan?
Barka da safiya.
To barka ka dai.
Kuna magana da Sa'adu Dan Batsari.
Wane?
Sa'adu Dan Batsari.
Ok, Sa'adu Dan Batsari, to barka da shigowa daga jihar Katsina kenan.
Daga lafiya, ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya. To ni shawarar da kamar yadda babban bako dan ba da bayanai akan matsalolin mai da sauransu. Ni ma zan dan ba gwamnati shawara. So abin da ya kamata su hukumomin da kamar kula da wannan ɓangarorin na mai ta halaka kansu shine za ka je fitar da gidan mai akwai kai 10, kai 20, kai 30, abin da ya sauƙaƙa. Amma abin mamaki sai ka zo ka da kai biyu ko uku ke ba da mai. To wannan me dalili? Sauran gangunan nan ko ba wai kawunan nan ba lalacewa suka yi ba, wata matsala ba ne. Ba wai rashin man ba ne matsala, a'a, wannan rashin ba da man ne a sauran kawunan famfunan shi ke kawo mana matsalar mai. Amma tabbas akwai mai a ƙasa a gidajen. Yanzu aka ce misali kamar nan inda nake Lafkam, aka ce akwai gidan mai mai kai biyar, aka ce duk kai biyar ɗin nan suna badawa, ta ya za a samu layi? To kaga wannan abu yana ƙara ta matsalan ana fuskantar kamar ba mai. To muna kira ga shugabanni ga wanda wannan abin ya rataye kansu su sa ido akan wannan gidajen mai. In suka zo gidan mai suka ana ba da mai, menene dalilin da ba kwa badawa a wancan? To kaga aka yi wannan,
Insha Allah za a samu sauƙin wannan layukan mun da fatan Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya.
To Allahumma To Allahumma amin.
tashi lafiya da
Muna godiya ƙwarai, Malam Sa'adu daga Life Camp. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da kai.
Umar Gombe, barka da safiya.
A'a, to barka ka dai.
Bazazzagi ne.
Kai da abokin aiki aikiya, kai da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
To barka da shigowa, barka da safiya.
Umar Gombe, ka san kai kullum ban san me yasa ba aljihunka sai ka ciko da kuɗi, sai ka buɗe aljihun ba ka yin ka rufe aljihunka.
Eh, ya kamata a riƙa taka tsantsan ko?
Ka kula da aljihunka saboda akwai matsala na kusa da kai, Allah ne ya tsare kawai.
Amin ya Allah, ko ina ma muke Allah ya tsare mu.
Yawa, saboda wa'annan koya suka ga sakaci.
Eh, to ai ban ma shigo da kuɗi zauren ba ai.
Daga birnin Zari.
Ai gyara ajiya muke yi, gyara ajiya ce ba zazzagi.
To haka yake kai tsaye, suna na Awal Abbas a faɗaɗa.
Na'am.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa.
To babu na shirki, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi batutuwa ta ilimi ta adalci. Duk wani wanda ya saurara ya san bako ya yi fashin baki gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon adalci, kuma haka muke so, Allah ya ƙara basira. Ne ba dan kalla al'amarin mai, wato har kullum muna faɗi, kullum kullum idan aka ce ga shugaba, abin da ake so da shugaba, shugaban da zai tsaye da hukunci, hukuncin ya fara daga kansa, hukuncin ya fara daga na ƙasa da shi, sannan hukunci ya gangaro mu na ƙasa. Abin da nake rufe na ƙasa da shi, waɗanda ya kira shi ya ba su mukamai. Al'amarin man fetur nake magana. Man fetur ɗin nan ya zama halin kakani kai. Janar Buhari yana daga cikin alkawarin da ya maɗan Najeriya, ya ce idan ya samu dama mu ba shi ƙuri'anmu, zai mana sababbin matatun mai, zai gyara mana waɗanda muke da su wanda suka lalace, za su tsaye da aiki a yi ka samu aika abubuwa wanda za a samu ci gaban ƙasa. Janar Buhari ya gaza na wurin da ya mana sababbin yan refinery ba, bai gyara mana waɗanda muke da shi ba, musamman na jihar na jihar Kaduna tana da tasiri, musamman shi da fito shi a arewa. Janar Buhari ya gaza, ya kasa, man nan ya taɓarɓare kullum al'amarin man nan, kuma wanda ya ɗauko shi ya ba su mukamin nan, masana suna magana, musamman shi Timipre Sylva, mutane suna magana zarge-zarge ma yayi yawa a kan shi, haka aka ɗauko shi aka ba shi mukamin nan. Sun gaza, sun kasa, abubuwan da suke gaya ma shugaban ƙasa ba gaskiya ba ne. Al'amarin man nan ya zama badakala, kowa yadda ya so aka yake yi. Nan muna ji da hukumar kwasta da hukumar sojojin ruwa, haka aka dinga wannan ya ce ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Nan DSS ta zo ta yi wani kurari, don mu kurari za mu ɗauka. DSS ɗin da muka sani, wallahi tallahi sun wuce wasa. In dai har za su ce ga yadda za a yi, kamar maganar ma da suka kamar sun ce ne ma a je wahalar ma ya karu ne. Umar Gombe, ka zo Zariya ka gani, lita har 330, lita 310, kuma man ya zama shi ne ake mu'amalar rayuwa da shi. Ko me za a je a ɗauko maka, in ₦1000 ake ɗauko maka, yanzu ya zama 2,500. Abin da aka ɗauko zai ƙare akan talaka ne. In magi aka ɗauko, in gishiri aka ɗauko, su suna da kuɗin nan da za su sai abin da ban san ma ana wahala ba. Talaka na cikin halin na kakani kai, talaka na cikin kangi, talaka na cikin wahala ta ko'ina, ba daɗi, wahala ya yi yawa. Janar Buhari ya kasa, ya gaza. Wallahi bakin Janar Buhari muke yi ba, muna masa adalci. Mu muna son ya gyara saboda ya bar gwamnati mai daɗi wanda ko bayan baki zai samu abin yabo, amma ko ta ko ina ya kasa, ya gaza, an raina shi, kowa abin da ya ga dama yake yi saboda an san ba zai iya komi ba, ba zai ɗauki mataki ba. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya.
To muna godiya na.
Musu shugabanni adalai waɗanda za su yi mana abin da ya kamata, da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abu faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To na'am, muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. To muna da kiraye-kiraye biyu da za mu ɗaga a
Gana. Kira na da minti 1.
To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullah.
Kana magana da Awali Inuwa, mazaunin Lagos, yaron ɗan Bilki Kwamanda. Kwana biyu na yi shuru ban shigo ba.
Eh, gaskiya ne.
Kawo ne.
To barka da dawowa.
A gurguje.
Ina wa bako fatan
Barka da zuwa, da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Ya yi bayanai masu kyau ko ina ya taɓa.
To madalla.
Shi kuma wannan Allah ya haɗa mu da shi mai sunana. A kullum shi dai burinsa ya soki wannan gwamnati. To dan PDP ne je mu kuma mota Buhari muna na akan ta duk ya duk daɗi. Za mu daga kuma za gani mun yi ko ba mu ba.
Tunda yau bai shigo cikin shirin ba shikenan sai.
Zaɓarsa ko me wa jiharsa ko me wa yankin arewa, shekara 8 ya tun da aka mulki Najeriya ba a taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa wanda yake da fawarsa ba. Me ya yi wa arewa? A ƙarshe ma shi ya dinga zagin talakawa, yana nuna ban san ko ba. Lokacin da aka yi wani yajin mai, ba na mantawa cewa talaka da ba shi da babur, daga jaki sai keke, me nasa na yajin aiki na mai? Yanzu kuma yake neman abin nan ɗin talakawa. To in Allah da haka sai ƙari nacin sai bari, sai dai ya mutu da haushin mulki a ƙasar nan. Su ne suka karya ƙasar nan tun farko, su ne suka sai da kadarorin gwamnati. Ina kuɗin aka kai su? Su kayayyakin gwamnati da suke federal gamman gidajensu suna ina? Me suke da kuɗin? Ina nakar take har muke aro ta? Su suka fara haddasa lalata ƙasar da suka kawo mana ƙabilanci da addini a kan siyasa gaba ɗaya suka mazubuza. Yanzu ya zo yana wani zance. In sun manta, mu ban manta ba. Duk wannan rashin tsaron su suka fara kawo shi. Muka zo muka hauce ne, kuma Allah ya sani ya gani Buhari yana iyayensa, kuma na yi imani ko shi yanzu Buhari ya ɗauka ba shi wani guri sai ya zama corruption, jinin 'yan Najeriya ne. Sai dai Ubangiji
To na Ɗan Bilki Komanda, muna godiya ƙwarai.
Ya ce fa kaka kalli sama, ka kalli na ƙasa.
Haka ne.
Shine za mu tausaya juna, amma yanzu gaba ɗayan mu kowa sama yake kallo. Saboda haka mu a yanzu a halin da muke ciki, lokaci yayi da za a zaɓi, kowa ya zaɓi gwaninsa. Saboda haka a nan zai gane APC za ta dawo ko ba za ta dawo ba.
To muna godiya na Ɗan Bilki Komanda. Ina jin kai ne mai kira na ƙarshe ko Faiza ya kamata mu tsaya nan?
Eh, ba shakka muna da mintuna 7 gaba ɗaya a cikin
To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Murtala, ga kiraye-kiraye da yawa, wasu dai duka an taɓa maganar wannan kuɗi da maganar tsaro da sauran batutuwa dai da ka tattauna. A dunkule ko za ka ɗauke su?
No, a gurguje dai, a dunkule, kamar yadda a faɗaɗa ya faɗa da bazazzagi namu, an yi magana akan hukumar DSS ta zo tana magana akan mai da waye ne da wane ne. In ka kula yanzu haka ɗayan kamar yadda ya faɗa, da tsoron hukumar jami'an tsaro ta farin kaya ake na gaske. To amma yanzu su dillalan man fetur ɗin nan, in ka kula a jaridar This Day a kwabar su me suka ce? Kamar sun lakuce wa jami'an tsaro na farin kaya hanci, sun nuna ba su isa ba, su sun fi ƙarfin kwato. Wannan nake magana, doka ta yi aikinta, doka ta yi
To SMB yana cewa ba su da hurumin ma tun farko su ce ga wa'adi, sai dai shugaban kasa shi da
ya sanar, su kuma su tabbatar. Ai sun mun faɗa a turance ba ana ce musu law enforcement agency bane? A ba da umarni, su kuma su sa abu umarnin dole, saboda wa mulki ake na 'yan ƙasa. Da ba 'yan ƙasan nan, wa zai ɗauke su aikin? Ka gane? Saboda da 'yan ƙasa shine ake ɗaukan su aiki. Hatta su ma'aikatan banki, saboda 'yan ƙasa ake ɗaukan su aiki. Kuma in ka tuna kamar yadda shi dan wakilin Ɗan Bilki Kwamanda na Lagos ya kira ya faɗa, da ake ƙasan nan shi rintsa ido yake, kuma abin da yake hana mu ci gaba kenan. Ga gaskiya sai mu dinga rintsa ido. Man fetur ɗin nan fa yana da hukumomi masu kula da kyansa da ingancinsa da farashin yadda za a sai da shi. A nan na gaya maka, a Kano kawai, jihar Kano, kusan ma in ce Kano Central, ban fita daga Kano Central ba, na sha farashi kala biyu, kuma din na man fetur ɗin nan, kuma an biya masa subsidy. Sannan na zo Zaria, jihar Kaduna, na sha a Zaria, na sha a Kaduna, nan ma farashi kala biyu. To me muke magana? Kaga a nan ya yi sai ya tabbatar maka cewa wasu hukumomi suna nuna sun fi ƙarfin gwamnati, wanda kuma ƙarya
sai ka cika tanki kenan tun da
Wallahi ko da ina tahowa gidan nan yanzu, da na tsaya na sha man fetur, nake cewa abokin tafiyata, wanda shi ma ɗan jarida ne, na ce kaga kaza na sha daga Kano zuwa Abuja, amma yanzu kazan da na sha zai kai ni Kaduna in yi mu'amala ta a Kaduna, sai in zan wuce Kano in nemi man fetur. To kaga kenan har yanzu kasan ba mu san ina muka dosa ba. Mun dai san ina muka baro, amma kuma abin ya rikici, ya kasa gane mana. Ni shawara ta ta ƙarshe shine Mu mu san kanmu, mu 'yan ƙasa ne, mu san mutuncin kanmu, mu san kuma me muke so, mu san kuma in muka zaɓi shugabanni me za su zo su yi mana. Matuƙar ɗan ƙasa bai san kansa ba, ko kuma an ɓoye masa ilimin sanin kanshi, tunda akwai hukumomin, kamar yadda SMD ya faɗa, akwai hukumomi da haƙƙinsu ne, ana biyan su albashi duk wata, wanda in aka tsallake wata ɗaya ba a biya su ba sai kowa ya je a duniya. Ana biyan su, an ɗauke su su yi aikin, baka buƙatar sai ka biya su su yi aikin su, tunda biyan su ake akan wannan aikin. Su wayar da kan 'yan ƙasa, su nuna wa 'yan ƙasa 'yancinsu. Zai zama kaga yanzu kowa na firgita a ce ai ɗan sanda ya zo ya kwankwasa gidanka, ko tsayawa ma suka yi a ƙofar gidanka, makota za su fara kiran waya su ce lafiya lafiya, saboda ba mu da gaskiya. Amma idan an wayar da mu, mun san doka, mun san oda, dan sun zo miye a ciki, ka tare su su yi magana, ka san su ne masu taimaka maka. Amma yanzu kuma da ka haɗu da su za ka ce to ga macuta sun zo. Me dalili? Saboda yadda ƙasa ke tafiya. Amma in waɗannan hukumomi suka yi aikinsu, suka wayar da kan kowa, su ya kamata su gaya wa 'yan ƙasa cewa 'yan sanda abokin kowa ne, su jami'an tsaro gaba ɗayansu ma abokanka ne, saboda kai suke taimaka.
Ai, yana nan a rubuce ai.
A rubuce ke, amma su kuma hukumomin ai ba sa wayar da kan 'yan ƙasa su yadda haka. Wani da ya gani, wani ma in tuƙi yake sai ga kiki kiki kiki, yana tsoro saboda ga me a ciki, su ma'aikatanka ne, kai suke gadi. Me to ai ba masu cutar ka ba ne, amma saboda ƙarancin ilimin, ƙarancin wayar da kai cewa su 'yan ƙasa su san kansu, su ma jami'an tsaro su san kansu, kowa ya san me ya zo yi. Wallahi in dai ba a koma an kalli wannan ba, tarbiyyar mu ta matsayin mu 'yan ƙasa da girmama shugaba, wallahi buge-buge za a yi.
To buge-buge ne kawai za a yi.
Dan akwai a wancan satin na ba da reference akan wani Facebook comment, Facebook sorry, da aka yi akan Dr. Hakim Baba Ahmed. Wani ƙaramin yaro, Hakim Baba Ahmed ya magana akan Aisha Buhari da yaron nan Aminu.
Shi ma wani ya zage
Sai wani ƙaramin yaro, in kin ji zagin, wallahi tallahi ina jin kunya a haka baya gani na, ina cikin studio daga ni sai kamar In maimaita kalmar da yaron ya gaya masa.
Ka maimaita wannan. Haji Murtala.
A ilimance, a addinance, a girma, a mukamance ma a arewa, kila Hakim Babu Ahmad ya fi mahaifinsa da daraja da komai.
haifi,
Dakta ne fa, kuma ka tuna fa jami'i ne a hukumar kula da dattawan arewa, amma wannan yaron ya fito ya kalle To
Sakatare ma shine ma sakataren.
Allah ya kyauta.
Zauna.
kaga ba mu da tarbiyya. Kuma wallahi gyaran mu aka kalli tarbiyya.
To, Malam Murtala, Insha Allah muna godiya da wannan
To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, muna godiya
Na gode Faiza.
gudunmawa ƙwarai da gaske.
To madalla masu kallon mu, fatan kun bibi shirin tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Malam Murtala Muhammad, gogaggen dan jarida, kamar yadda musamman ko masu
Ɗalibin ku ne mai koyan aikin jarida.
sannan da ko masu kallon mu da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudunmawa daga jihohi daban-daban kuma akan maudu'ai a mabambanta, muna godiya. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan aiki ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, a daidai wannan gaba muke cewa mu kasance lafiya, ma'asala.
To.